Na ga zaman wahalar duniya ga mutane, wani rashin uba, wani rashin uwa, a gare su ya wani jinsu kukan gidansa yake.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Kukan Kurciya. Shirin da kan yi tsokaci kan al'amuran da suka shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki, zamantakewa da kuma sauran fannoni na rayuwa. A cikin shirin namu na yau, za mu tattauna da Alhaji Kabiru Oro Ƙauran Namoda, wanda ya zo takanas ta Kano daga sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa, wanda hadimi ne ga babban jami'in shari'a na wannan jam'iyya. Alhaji Kabiru, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhaji Kabiru, kun karɓi ƙasa ƙasa da shekara ɗaya yanzu. Al'amura kuma a Najeriya sai ƙara rincaɓewa suke yi ɓangaren rayuwa, tattalin arziki, zamantakewa, tsaro da sauransu. Kamar daman can ba ku shirya ba ne lokacin da kuka karɓi ƙasar nan?
A'udhu billahi samil alim wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Hassan, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ni wannan gidan rediyo da talabijin mai albarka na Vision ko kuma Farin Wata Shakallo. A wannan shi ne na farkon da na fara zuwa da suna a program da ni. To ina ma Allah godiya, kuma kai kanka da ka gayyace ni ina godiya, da kuma yi ma kowa fatan alheri da ni da dukkan masu sauraron mu. A kamin tambayar da na daɗe ina jiran a min irinta, cewa mun karɓi ƙasa ba mu shirya ba ne? A'a, ba karɓa muka yi ba. Dama ƙasa tamu ce, hannunmu take. Mun sake jawo wani jagora ne shugaba ya ci gaba daga inda tsohon shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari ya tsaya. So wai Allah, yau ko a gidanka ne idan matarka ta haihuwa na ɗaya, kaga ta samu experience. Ga na biyu ɗin nan za ta ji ciwo ko ba za ta ji ciwo ba? Za ta ji. Za ka yi suna ko ba za ka yi ka ce tunda ka yi ta farko za ka yi. Sai wata matsala ta shigo, ka toshe nan, ka toshe nan, ka toshe nan. Duk shirin ko da ka yi, ko ka yi mata ta farko ga ta biyu, duk yadda ka yi sai ka sake yi. So abubuwan da ke faruwa mahi yawanci an mai irin wannan tambaya, zan ce ba shiri ba ne, ba mu da shi. Kowane shugaba na zuwa da irin nashi tsari. To, shugaba Muhammadu Buhari ya taho ana son ya taho, kuma ya tahi ana son ya tahi. Wannan ya zo shi ka son ya zo, ba duka talaka ka son ya zo ba, ya taho. Ka fahimce ni? Shi ya saye da kuɗi ne ya biya ya taho. So ba a expecting duk wani abu ka ce ba zai faru ba. Waya Allah sai ya ga dama ya adalci. Waya Allah sai Allah ya ga dama, bari in ce in fara kawo Allah shugaba subhanahu wataala. Allah sai ya la'imce mu da jin daɗin nan, za mu ji daɗi. Don a matsayina ɗan siyasa ƙarami kuma wanda ya ga abin da ake yi, ba a taɓa shugaban ƙasar da sha wahala irin Ahmed Bola Tinubu ba. Wahala.
Kamar a wani fanni kenan irin
Na sayan ƙuri'ar kujera ta da ci, don sayan ta yi ba ga talaka ba, individual mai tsaro. Buhari mai girma shugaban ƙasa ai ya tahi a siyasance, ya tahi ya bar mu Atiku ƙasar gani. Ka san ko ni ɗan APC ne. An tahi an bar mu Atiku ƙasar gani.
Wato duk wani tsarin da zai samu,
duk wani tsarin da za a yi Bayarabe na APC, wai Bola Tinubu ci zaɓe, an riga an shirya Arewa za ta maintaining ta ci gaba. Don in an bar mu Atiku Arewa kenan. So sai aka yi rashin sa'a. Shi Atiku na zagaye da shi ba su iya siyasa ba, 'yan siyasa ba ne. Ka fahimce ni? Sai Bola Tinubu ya samu labari, sai ya je ya samu Inyamurai ya haɗa da su, ya nemi su Wike ya haɗa da su, ya yi settling ɗinsu, sai suka tarwatsa ƙuri'u ne. Don a siyasance Mu a arewa mun alakanta siyasun nan guda biyu, musulunci da kiristanci. Duk kiristan da ke ƙasar arewa shi jam'iyya ta PDP ya gani. Can baya baya zaɓen da muka yi. Shi ko musulmi ya natsu da APC nan. Mahi yawancinmu don manyan-manyan garuruwan da musulunci ka rinjaya a kansu, kace Maiduguri, Yobe, Bauchi, Kano, Sokoto, Katsina. Mahi yawancinsu in kaga ɗan APC ya alakanta kai ne da shi jam'iyya ce ta musulmi. Ka fahimce ni? To amma an tafi ga faifai an ban ma sai Bola Tinubu.
Kuma wannan kamar shugabanni ne suka kitsa wannan domin su gwara kan talakawan kenan.
Su gwara kan talakawa. Ka fahimce ni? Amma Bola Tinubu sai ya ga dama zai muna adalci. Don sayan ƙuri'a a hilin primary election mu mun gani sayan ta yi wanda gwamnoninmu, gaban gwamnoninmu, ni in ba kuwa ba namu ko kuma na sauran jihohin arewa, gaban mu suka faɗi cewa wani za a yi wanda ga kuɗi an karɓo.
Eh, kana ganin kila ba saboda kishin ƙasa ba ne domin a ba kishi ba ne?
Ba Ai cikin su mai kishi ma mutum guda ne. Don shi abin da ya yi.
Wane ne kenan?
Wannan El-Rufa'i da ya ce alkawali suka yi da Bola Tinubu da Buhari su a tsakani da wata ƙungiya Shari'a Supreme Council of Nigeria, su ne suka shiga tsakanin Buhari da Bola Tinubu tunda ba a musulun musulun ticket wancan lokaci. Shi amarin hada da Bukola Saraki, tsohon Senate President.
A wancan zangon, Na gane.
Shi amarin a wancan karnin kamun zuwan shi Buhari. Kayan alallashi Bola Tinubu.
Lokacin su Saraki suna New PDP.
su Suna PDP.
Haka.
Aka ce a zo a haɗa Yau New PDP suna jaɗin gada ake gani a haɗu a yi kaza da kaza kaza, shine muharin da aka yi wannan abu.
New PDP dai ko?
To kuɗi ƙasa gabanmu aka ɗauko su ga buhuwa ana na daloli ana ba su. Har nan ne aka yi faɗa.
A gwamnonin?
A gwamnoni aka yi faɗa da gwamnan mu, tsohon gwamna na jihar Zamfara, bari taho jihar ta, Ahmed Sani Yariman Bakura da Matawalle.
Saboda me?
Wajen magana cewa kar a zaɓe shi. Su sun kar a zaɓe Yarima wurin delegate.
Kar a zaɓi wa?
Yau a ce delegate mutum 100 wani abu da ka zaɓe a Zamfara, ce wai Yarima ya zo mutum uku zai zaɓe. Kai ka san akwai abun nan. Har yake wanke cewa za ka cewa ka a zaɓe ni, ka bari kowa ya ra'ayi ne. Ya ce to ko ba kowa sai yana da wasu mutane huɗu in Allah da shi za su zaɓe. Kuma haka aka yi, ƙuri'a huɗu ya samu. Ai ya san su ko an karkata.
A zaɓen
General abin nan primary election Na shugaban ƙasa.
na shugaban ƙasa.
Ya ce gaskiya ba za a yi ka ba, an riga an kai ƙarshe duka gwamnonin arewa kaza da kaza. Ya ce to shi ya da shi ma inda an taɓa shi ma sun zai faɗi shi ma. Wanda yana ɗaya daga cikin jamana matsalolin da muke jihar Zamfara. To irin wannan abubuwa ne za ka dibi.
Yanzu kafin mu ci gaba, ina son ka ƙara min cikakken bayani.
Na.
Ɗazu ka yi bayanin cewar akwai matsala tsakanin 'yan siyasa na arewa maso yamma da arewa maso gabas.
Na.
Menene ya kawo, menene matsalan ɗaya kenan? Na biyu kuma me ya kawo matsala?
Yawa, mahimmancin matsala, abin da ke kawo mana matsalar, akwai hassada.
Daga wani ɓangare?
Daga ɓangaren su me suke suna?
Arewa To.
Arewa maso gabas. Ka fahimce ni? Wadda mu kuma sai ta sa muke jin haushin mutanen ku. Mu 'yan abin nan ta arewa, Najeriya arewa ta yamma, arewa ta yamma. Don idan kuka samu dama, yanzu in ka je gidan Kashim, mataimakin shugaban ƙasa, in ba ɗan sanda ba ko jami'in tsaro, babu wani bahaushe daga Sokoto ko Zamfara. Wani babban hadimi wanda a da Sardauna da ya zamo ko Shagari, babu ɗan Sokoto ko Kano ko Zamfara, mutanen ku ne ake ɗauko a gindinsu. Za a gansu a gindinsu. Su za su mayar.
A ka dinga cewa mutanen arewa maso gabas dai. Ai ni ɗan jarida ne, ni ba na siyasa.
A arewa maso gabas za ka gansu gindinsu, su ɗauko inyamurai gindinsu don a zauna lafiya.
Na'am. Ai ko shi Kashim da kansa ya faɗa ya ce babban dogarinsa na ɗan sanda inyamuri ne. Sannan a shi ma akwai waɗanda ba mutanen sa ba ne a gindinsa.
Ka fahimce ni? Ai abin da ke sa muke jin haushin ku, muke Yau muke jin haushin 'yan arewa maso gabas.
Haushin su zaka dinga cewa. arewa maso gabas.
Yana ɗaya daga cikinsu. Sannan yanzu ka bi ofisoshinmu. Yanzu akwai wani bawan Allah a nan national headquarter ta APC, wani Datto Alkumu, ɗan Gombe ne. Aƙalla kullum sai mutum 100 sun zo ofishi ne. In ka zo sai ka ce shi a Ganduje, kawo shi a shugaban jam'iyya. Me yasa? Alheri yake yana sauraron kowa da kowa. To irin shi ne kuka rasa.
Ni fa ba na siyasa.
To irin shi ne 'yan abun nan ta gabas suka rasa.
Yanzu ina zaɓar tambaye ka.
Na.
Akwai kwanakin baya na ga wani ya yi rubutu mai tsawo a jarida daga arewa maso gabas ne kafin a yi zaɓen nan.
Wanda yake zargin mutanen arewa maso yamma kamar suna mai da su saniyan ware, duk abin da ya zo ana ganin kamar su a arewa masu an yi arewanci, su ba ganin su cikakkun 'yan arewa da sauransu.
Yauwa.
To irin wannan zargin da suke yi, me za ka ce akan wannan?
Zama za a yi a zo a gyara. Ai an san inda matsalar take.
Har ma ƙara da cewar idan an duba duk wani abu da ya zuwa ƙasar nan ɓangaren arewa ne, kullum sai maganan arewa maso yamma, shugaban ƙasa ba su taɓa yi ba. Mataimakin shugaban ƙasa an ka cire Atiku tun Tafawa Balewa abin da suka yi. Kuma duk wani makami da zai zo babba in aka ce rabon arewa ne sai wannan yammacin arewan. To suna da irin wannan ƙorafe-ƙorafe a baya.
Yauwa. To shi ne su ko mutanen Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Shi ne ce maka sai hassada ta shiga. Wannan maganar da aka yi shine hassada. Mu kuma sai Allah ya taimaki 'yan arewa maso yamma, ƙuri'a gare mu da kuma mun hiku haɗin kai.
Kun fi su.
To mun hi 'yan mutumin Yobe ne kai.
To ai ni bana
To mun hi 'yan Yobe, mun hi 'yan Yobe, mun hi 'yan Yobe da Maiduguri da sauransu haɗin kai. Ka fahimce ni. Tunda yanzu misali za ka ga, yanzu za ka ga shugaba naku na can na sorry na 'yan arewa maso gabas. In ka je gidan shi in ba harshen shi ake yi ba. Yanzu in ka je gidan Atiku ba mai maka Hausa.
Sai me?
Alarai ne jam na camrai kaza da su za ka ta ji, ka fahimce ni.
To haka ne?
Eh, za ka ji kawai an ɗauke ka ƙabila.
Kai ka je ka ji ne?
Eh, na je na ji. Kana zuwa za ka an ɗauke ka kai wata ƙabila ne, kafiyar da suke kiran shi, ko a ce maka kaɗo. Nan take za a indicate ɗinka into kaɗo. Kalmar wani asalin kalmar ma kaɗo ga Bahilatani kafiri ne. Kamar butulu wanda bai san addini ba. So mu dawo ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A tsarin da ya ɗauko tun farko, wanda za su ba shi shawara suka yi kuskure. Magana cire tallafin nan ba daga zuwan shi wurin tun bai san abin da ake ciki ba.
Ya amma kafin ka je maganan cire tallafin nan, kamar yadda kake ƙalubalantan 'yan siyasan arewa maso gabas, wani zai ce kamar maganar ka akwai gyara. Ka san me yasa?
No.
Ba na mantawa lokacin da Kashim yake gwamna a Borno, gaba ɗaya shekara 8 da ya yi, na san hadiminsa, babban hadiminsa mai masa hidima kan al'amuran watsa labarai, ɗan jihar ku ne ma, Bazamfare ne ɗan uwanka.
Mazauni ina?
Mazaunin Abuja, dan daga Abuja kai shi can ai. Isa Gusau. Allah ji ƙan rai, ya rasu kwanan nan.
To in ka ce mai ka tsaya.
Sannan bayan wannan kuma bari in kai ka dai, ina kai ka ne ai. Kana
Ai Isa Gusau ɗin na suna ne, ba ɗan Gusau ba ne. Don bai san mutum 100 ba a Gusau. Don ɗan gidan Ahmed Gusau ne, Sokoto suke su.
To amma dai ba ɗan arewa maso, ina kai ka dai, ba ɗan arewa maso gabas ba ne.
Ai yanzu na na ba ɗan can ba ne, haka ne.
Haka ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Yauwa.
Eh.
Sannan na san wasu daga cikin hadimansa da dama a ɓangarori da dama wanda ba ma 'yan, in fact akwai ma wanda yake ba shi shawara kan sha'anin tsaro, wani general ne mai ritaya, ɗan jihar Kwara ne. Lokacin da yake gwamna kenan. Akwai su da dama waɗanda ba ma 'yan arewa maso gabas ba ne, amma saboda sanin aikinsu da kuma cancantansu, na san ya naɗa su a waɗannan muƙaman. Wani zai ce kamar zargin da kake kamar ba daidai ba ne.
Akwai shi. Ai duk ɗan ba ni ba ne, zargin mutanen wajejenmu kenan. Ka fahimce ni. Shi ɗan arewa maso yamma zargin shi kenan wa ku wa waɗannan mutane. Ka fahimce ni.
Amma kana ganin daidai haka ne kuma gaskiya ne?
Saboda mu ba daidai ba ne.
A akwai ƙanshin, akwai gaskiya ko akwai ƙanshin gaskiya?
Akwai gaskiya. Akwai gaskiya. Akwai ta.
Ƙanshin gaskiya ko gaskiyar?
Akwai ta. Akwai ta. Akwai gaskiyar magana.
Ba ƙanshin ba.
Akwai kurakurai amma akwai gaskiya. Ai sai da gaskiya ake samun kurakurai a ce ka gyara.
To yanzu kenan idan har akwai irin wannan matsalolin damuwa a arewan ita ku 'yan arewan kenan akwai matsala.
Mu gyara. Akwai matsala. Sai
Samun dunƙulewa ayi abu ɗaya zai wahala kenan.
yanzu a da da abu ya shahi arewa da murya ɗaya muke magana. Masalan so ne a woni ke magana wanga ɗan Kwara ya yi magana da yawun arewa kuma a jiya. Yanzu ina tambayar ka, faɗa min wanda a dattijo a arewa yanzu wanda zai magana kowa ya bari. Yanzu a hito misali a bari in gaya maka misali, sai a ce ana faɗa a Kaduna da saɓanin da wani dattijo guda cikin dattijan zai hito ce a bari.
Eh da akwai su Hassan Katsina, marigayi Allah ji ƙan rai.
Masala yauwa Abubakar Gumi, wane ne Usman Jibrin, su Adafika, yanzu muna da su.
Eh, su Group Captain Usman Jibrin, su Adamu Fika. Eh, akwai mana.
Wane ne?
Eh, akwai, in an bincika za a samu mana.
Shi ai tambaya ne.
Sai dai ba musu biyayya yadda ya kamata ne.
A'a, to ai daga waye? Ai ka fahimci ka ce babu. Saboda yanzu kuɗi sun lalata kowa. In ka ga an maka biyayya kuɗi kake bayarwa. Amma babu wannan biyayyar saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ni'imce mu.
To yanzu bari mu dawo.
Bari kayan ka gyaran nan.
Mu arewan nan mu Allah ya ni'imta. Da ya tashi ƙirƙirar Najeriya, mu ya ba ita ga hannu. Tafawa Balewa, Sardauna, ka fahimce ni, sai aka ba su leadership ɗin da sun gagari kowa. Amma rashin godiyar Allah na mu mabiya shi ya tracing ɗinmu into this. Idan za ka waiwaya baya a da, ba ma wai ga wannan zahirance ba, noman da aka yi garinku, ina ne garinku a ƙasarku?
Ni ɗan Najeriya ba fa.
Ma'ana, ina so in kawo maka magana ba ta siyasa ba ce, reality.
Eh.
Ina ne garinku?
Yobe.
A Yobe noman da aka yi da na auduga ko riɗi ko wani abin albarka. Bari in koma ga garinmu ni. A da garinmu, ƙauyenmu, Ƙauren Namoda.
Ina kenan?
Gyaɗar da ake nomawa, gyaɗa. Duk kaga tirela ta yo lodi, ta hito wake ne ko gyaɗa. Duk kaga relo ya shiga garinmu, zai yi taraguna taraguna na wake ne ko gyaɗa ko ƙiraga. Yanzu sai ka zo a yi noma faɗin gidan rediyon ga naku da talabijin nan ba ka samun rabin buhu. Albarka Allah ya ɗauki abitai saboda ya muna albarkar muke gode mai. Waya Allah ta wurin ba da zakka ta kyautata. Ka fahimce ni. Yanzu ibtila'in da ka faɗa muna, uba ne zai kwana da yunwa, ɗan shi na rumbu cike da wurin da abinci, amma uba ne ya kwana da yunwa. Ka haihi yaro, ka dibi duk ibtila'in da ka shafa mu 'yan Zamfara, ina gwada maka jihata. Ɗan yaro shekara 5, 6 nan yanzu nan muna fita da kai nan. Kai daga ina kake? Suna daga Jamhaya, daga Sokoto nake. Ka zo yanzu anjima nan Abuja hake, ka zo mu hita da kai anjima. Me sunan titi nan Ademola Adetokunbo ɗin nan. Ka zo ka ga mutane yara ba wanda ya wuce shekara 10 fa. Zan cintan ma 100. Cikin 100n nan sai ka ga 70 zuwa 80 sun ce daga Jamhaya nake, daga Sokoto nake. Mutum na haihuwar ɗa ya cire shi ga uwa ta ya wurgo ma duniya. Wanda ɗan nan yana da haƙƙi a kan uban shi na ya ci da shi, ya sha da shi, ya ba shi sutura.
To yanzu mu da
Waɗannan duk haƙƙoƙan Allah ba su, shi yasa Allah ka azabtar da mu da rashin tsaro. Duk waɗannan sai mun zo mun gyara, mun koma ga Allah. Ba wani da ka iya baka tsoro ka illa ka ji tsoron Allah ka koma ga Allah.
to yanzu ina zuwa, idan muka duba yadda ƙasar ke ƙara damalmalewa kusan kowane lokaci. A mu ɗauka ɓangaren tsaron da kai magana yanzu, ɓangaren tattalin arziki da zamantakewa haka da sauransu. Kana ganin a wannan gwamnatin taku akwai haske cewar a iya fita daga cikin ƙalubalen da ake ciki na waɗannan tarin matsalolin nan gaba kaɗan?
Ito na farko haske kafin in kai ga gyaran siyasa, haske guda ne. Mutane su ji tsoron Allah su bar cewa Bola zai gyara. Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa. A'a.
Amma kuma shi ya ce zai gyara, ba shi ya nema ba ya ce a bashi zai gyara.
Shi ai ka fahimce ni, kan mu ɗauka, kan mu biye maganar shi. Mu koma ga Allah, mu haɗa mu Allah ya gyara. Sannan mu mashi jagoranci mashi. Yanzu maganganun baƙaƙe da aka faɗi against him su ne Allah bai so. Hita magana mai girma shugaban ƙasa, komo ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah, Bola bai iya gyaran shugaban Najeriya, gyara mana ita Allah. Ni Kabiru na san laihin da na kai.
To bari in baka misali guda ɗaya, Malam Kabiru.
Malam Hassan ya san laihin da yake ci. Na.
Akwai ƙasashen da su kwata-kwata ma ba su yarda da Allah ba.
Amma suna da amana.
Amma kuma al'amuransu kullum a gyare yake kuma komai su ci gaba yake yi.
Suna da amana. Ai adalci abu biyu ka tsaye da shugaba, amana da adalci, ba sai yana musulmi ba. Ai an yi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shugaban Yahuda kaza ce adili ne, amma dai kaza ne. Adalci na dogarar da mulki na adalci.
To wasu na ganin kamar yadda kake cewa ba sai kar a kira shi sunan Bola Tinubu. Wasu na ganin cewar kamar tunda an ce sallah daga liman take ɓaci, irin kyakkyawan manufofi da tsare-tsare na gwamnati shine in aka aiwatar da shi, aka ɗabbaƙa shi, zai taimaka wurin sa 'yan ƙasa su yi numfashi. Kamar an baro shiri tun rani, kamar gwamnatin kamar tana ta badan-badan ne kullum a cikin tafiyarta.
Alhamdulillah gaskiya. A'a, yanzu ai shirin da ya na wajen noma, an tanadi kayan noma an za a ba manoma.
To yanzu kayan noma in ba tsaro ina za a yi noma?
Tsaron ma ai ana nan an ba jihohi dama. Yanzu ka je Katsina, ka je Zamfara, an ba jihohi dama, me za ku yi na ku kare ƙasar nan? Wadda tsaya ka ji.
Alhaji Kabiru, kar ka manta kundin tsarin mulkin Najeriya nan fa a wuyan gwamnatin tarayya ya ɗora alhakin tsaron nan, ba jihohi ba.
Eh. Da sun ka kasa, za ka ji. Ita an ka ba wannan dama. Sai kowane su ya ce in na je da soja. Kwanakin baya na ganin wani bidiyo na raɗa. Sun je da sojoji wata za su je wata ƴar ƙauye ne ko ƴar ina za su je soja. Shugaban sojojin da suke wurin ce a'a tsaya nan. Gaskiya kar su wuce wurin, mai girma gwamna ka tsaya nan mu tafi. Ya ce ba mai iya kashe shi sai kaza ce a'a kan mu tafi. A dawo. Ya ga dai an rinjaye shi ɗaya ne sun ka dawo gida.
Amma yanzu waɗannan da ya employing, akwai jarumi mutum ɗaya zai ja mutum 100, duk inda za a shiga sai an tafi, ba abin da zai faru. Ya ba su dama, ai gyara ne. Abin da an ka so a yi tuntuni tuntuni lokacin namu na yi, mu samu a yi wannan gyara. Da tun lokacin aka yi mutum duk yanzu Katsina sun yi biyar, Zamfara sun yi biyar, 4,000 ko da wani abu, 9,000 kenan. Sokoto sun yi 5,000, Kebbi sun yi, Niger, Kaduna sun yi, an samu mutum aƙalla 100,000 'yan sa kai. Sai a ce to tun da an gama da jihar mu, mu runtuma mu haɗa jihar kaza, su shiga ƙasa su taka daji, a nemi a zauna lafiya, dole a zauna lafiya. Mutanen nan ba baƙi ba ne fa. Duk inda wani shugaban daba yake an san shi. Ka fahimce ni? Sannan ya san su waye za su zo tunkara shi. Saboda in ka ce ka yanzu misali garinmu, a garinmu yanzu mu wajen misali Ƙauran Namoda mun kai mu 100,000, amma ka kai mana soja 100.
To yanzu kenan yanzu na fahimci.
Ko da da garinmu ɗaya ba su isa. Kuma kana musu, kuma suna iyayen mu da muke wajejen muka san abin da ke yiwuwa suna iyayen su. Ka fahimce ni? Amma abun ne an ya zama kasuwanci. To ita ko an ce abu ya zama
Daga ɓangaren wa kenan kasuwancin?
nasu masu bandit ɗin.
Ina zuwa. Idan ka ce sha'anin tsaron ya zama kasuwanci, abin da kake nufi nake so in fahimta. Su jami'an tsaro ne suka maida abin kasuwanci ko kuma su 'yan okay.
Su dai bandit misali.
Mm.
Ai yanzu ka ga kowa kama ya je an so miliyoyin kuɗi, aka kuɗi yake nema.
Mhm.
Wanda zai kawo musu bindiga kuɗi yake nema.
Mm.
Informer cikin gari kuɗi yake nema. Kowa na ƙoƙarin ya za a iya samu.
Mm.
Amma duk ka ga wannan abun da ya kawo shi jahilci ne. Mu je mu nemi ilimi, mu koma makarantun boko da islamiyya, a koma ga Allah. Sai in ai ka ji Allah ce a ta istighfari. In mun yawaita istighfari zai dawo mana da ruwan sama, zai dawo mana da 'ya'yanmu, zai dawo mana da tsaro, zai dawo mana da kaza. Abin da sa ina haka saboda ni musulmi ne. Ina alaƙanta da juyawa ga Allah. Aƙalla in cikin mu 100, ka yau ko Kirista na ƙwarai ya koma ga Allah, komawa ta gaskiya. Saboda mai littafi ne. An ce in ya yanka in ci, su koma. A da kai na san lokacin da kake da abokai da Kaduna ku tashi ku je Zangon Kataf. Ku yo hulɗa, a je Kirsimeti ku yi celebrating, a yi sallah a yi celebrating. Wani ya tashi ya bi ka har Yobe. Yanzu kana fara zuwa?
Nan je kwanan nan ma na je Zangon Kataf ɗin da jami'an tsaro mun je aiki.
Ina? Da kai da wa? Amma da fa peacefully za ka ga ya ci gaba. In ma ba in an samu wasu lalatattu ne ina ga mace ma za ta kai wani. Ya je taya ta celebrating birthday ko wani biki. Ha kawai ba mai ce ma ƙala. In ma musulmi ne kai za a ɗauko dabba a ce yanka mana.
Wato duk wannan maganar da kake faɗa a ɓangare guda layinsu daban. Amma idan muna magana na shugabanci ne da na tafiyar da amanar ƙasa. A nan magana ake yi na amana da sanin makamar aiki da abubuwan da ya kamata.
To Bola Tinubu, shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, akwai kurakurai ga tafiya tai wanda muna fatan za a gyara gaba in sha Allahu.
Menene kurakuran?
Yauwa. Kaga tun daga shugabanci na cewa an alaƙanta wasu jinsi fiye da wasu. Yanzu maganar ɗauke ɗauken nan da ake yi, masu bashi wannan shawara ai ba su gaya mai gaskiya.
Satan mutane?
Ɗauke a'a ɗauke ministry ko kuma banki ko kuma kaza kaza.
Ma'aikatu, eh.
Kaga mutanen ba su gaya mashi gaskiya ba. Ba sai an ɗauke wurin ba.
Amma Alhaji Kabiru, in kana maganan fifita wani jinsi, ai wani zai ce ma kuma 'yan arewa lokacin Muhammadu Buhari an yi haka, ya fifita 'yan arewa kan sauran jinsi ɗin.
Ai lokacin da farko farko komi Yarbawa ana cewa kaza kaza tore Allah tore annabi. Ai lokacin aka ce Buhari tore Allah tore annabi. Ko ka manta farko.
Eh, amma kuma in baka manta ba, tsaya ka ji, idan ka ɗauki maganan ɓangaren tsaro lokacin Buhari, kusan gaba ɗayansu kaf in ka cire mutum ɗaya ko biyu duk 'yan arewa ne.
Ai daga baya ne. To ai taimakon da yi su yabba.
Hmm.
Sai Allah ya jarabce mu. Don lokacin muna cewa ba mai iya sai Buhari. Sai ce sai na ga yadda zai iya. Ai shi na Allah ne ya jarabci 'yan arewa da musulmi cewa ba mai iya kaza sai Buhari. Sai Allah ce ni ke iya duk abin zai yi ba zan kawo tsaron ba. Ko kana ganin akwai mai iya kawo tsaron? Ba shi Allah ba.
Eh, amma Hausawa suna cewa Allah ce tashi in taimake ka.
In to ai ya tashi. Ai nan Buhari bai da laihi. Ya tashi. Duk shaida ne mu.
Yanzu misali, yanzu ƙara rincaɓewan sha'anin tsaron nan a arewa, kana ganin sabon matsala ne aka samu ko kuma dai gyauran matsalar lokacin Buhari ne ya kawo su?
Ya kawo shugaban sojoji kurtai ya kawo. A duk gyauran ne. Ai an bari an yi ƙarfi ne.
To amma kuma ka ce Buhari ya yi abin da ya kamata a wancan karon.
To shi nake ce maka ya yi iyayi ne. Mu community yanzu abin da a baƙin ciki sai ka zo ka iske irin garin Gusau.
Wani za ka gani an zo an kama wai informer ne yana hurɗa, in ka dawo gidanka shi zai buga masa ya ce ga wane nan ya dawo kuma ya yi kasuwa, ya kaza kaza kaza. Shi zai turo ɗan uwa, wani ma uban shi ne zai sa a kama, wani ɗan ɗan shi zai sa a kama, wani matar shi. To wannan ba masifa ba ne. Ni ina so in kahin ka je ga shugaban ƙasa ka dibi kai waye, me kake yi? In damar nan ta samu yanzu in kai ne Allah ba gidan rediyon ga za ka iya wanga zama. Yanzu mai gidan rediyon ku gaba ɗaya mai wannan wurin bai iya zaman ganin ni. Sai dai in an kawo da yanzu minista ne za ka gidan ga ya cika.
Misa?
A ce Wike ne zai taho. Kai za ka hira da shi?
Ƙwarai kuwa, na ma sha yi.
Misali ne ai. Amma sai mai gidan rediyon ya jiya. Saɓanin damar daga ɗan jaridar da za ka je ka tallan abun nan ɗinka, ka tallata gidan rediyon ka, ka yi exposing ɗin shi da sauransu. Yanzun nan in Bola in wani bai shugaba zai zo sai mai gidan rediyo ya jiya.
Amma yanzu abin da nake so fahimta, Alhaji Kabiru, shi halin da ƙasa take ciki a halin yanzu, mutane da dama suna alaƙanta abun akan rashin sanin makamar aiki ko kuma rashin yin abin da ya kamata.
Yana ciki. Ya yana ci ai. Baka ji na ce maka akwai matsala ba.
To kenan yanzu a matsayinka na ɗan APC kun ka yarda kun gaza kenan yanzu.
Ba gazi ba ne ai. Ai shiri ake yi. Shekara 4 gare mu.
Dan na ga wasu ma
A ɗaka ji shekara 4 gare mu. Mun yi wata 7.
yanzu shekara 4 yana zuwa, yanzu halin da ake ciki na wahalar nan yanzu haka za ta fi shekara 4.
To ka juya ga ayar da Allah ya ce inna ma'al usri yusra.
A'a, ai malam, a tsaya tsaya tsaya, shi ɓangaren wa'azi daban.
Ai tsanani na sai tsanani ya zo. To ba tsanani ba.
Yanzu muna ɓangaren siyasa ne. A lokacin da kuke neman ƙuri'ar talakawa ai ba aya kuke jawo mutane ba ai. Kun ce a lokacin
A an ja. Ai Bola Tinubu addini ya kawo shi, musulunci ya kawo shi, musulunci musulunci kenan.
wannan an yi amfani da shi ne ai.
To ba shi ba ne to ai sai in bar layin.
Abin da nake son ka fahimta ko, a lokacin kun kawo kun ce kuna da tsari kaza na tattalin arziki, kuna da tsari kaza na tsaro, kuna amma kuma yanzu duk ba ga tsare-tsaren ba.
Eh. A yanzu ai tun daga hawa ne. Tun da aka yi Najeriya an taɓa minista 50. Minista nawa yanzu gare mu?
Wani kuma zai ce kaman taron yuyuyu ne ai.
Tambayar ka ne. Ba da ka fahimce ni ai tambayar ka ne.
Eh.
Minista nawa gare mu?
Ni ban ma sani ba gaskiya yanzu.
40 da wani abu ko? Ka fahimce ni. Yanzu matsalolin da aka samu na rashin kuɗin duniya ne wanda ake bari. Amma with time ana nan an fara shirye-shirye za a gyara. Mu jira kwatali ko kuma ba kwatali ba, rabin wannan shekara ka gani. In sha Allahu kamin damana mai faɗuwa za ka ga canji.
To amma me za ka ce akan wanda suka zaɓe ku yanzu kuma sun ce suna nadamar zaɓen ku? Me za ka ce musu?
Eh to ai shi wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk ɗan adam haka yake.
Amma suna da hujjar faɗa wannan magana?
Eh suna da hujjarsu. Ka fahimce ni?
Yanzu ka yarda kun gaza kenan.
A ba gaji ba ne. Ai yanzu muka fara. Ba mu ci ai sai ka yi ka gama za a cewa ai nadama. Babu nadama abun nan. A ba mu lokaci ai shine muke jira. Za a gyara. In ka yanzu ai wannan maganganun da ke hitowa su ne alamun a je a gaya ma shugaban ƙasa a gyara. A ba ministoci schedule. Saboda suna har yanzu ministocin nan wajen 50 ba schedule of duty. Wasu ne ɗaiɗaikun suke da schedule of duty, suke da tsarin aikin da za su yi. Amma yadda aka buɗe yanzu ministan gona in an ba shi dama ya saki kayan arziki aka ci gaba. Wanda na ga an tanada ba gidan gonar da ba gidan store store ɗin da duk jihohin arewa nan inda ake noma da ba a tanadi kayan za a ba manoma ba su yi noma. An tanade shi. Ni shaida ne.
Yanzu kuna kan mulkin nan kusan shekara guda. Me ake jira har ba batu?
Me?
Kun tanaji kusan shekara, kun kai kusan shekara guda kan mulkin yanzu kusan shekara guda.
Na.
Me kuke jira to?
Na me?
Na fara ayyuka ɗin da kake magana kai.
Rashin kuɗi da wadatattun kuɗin da babu su.
A'a, ina zuwa da aka janye tallafin farashin man fetur ɗin nan. Ina aka kai raran waɗannan kuɗaɗen da ya kamata a ce an ba talaka?
Yau kaga daga cire shi sai aka shiga ɗan yanayi na hutu da sauransu. Amma yanzu daga wannan watan zuwa wata 2 ka jira ka ga abin zai faru. Na gyare-gyare da komi.
To yanzu kaman zuwa nan da wata nawa kake tunanin abubuwa?
Nan da wata 6 zo ka ba nan da wata 6 za mu dawo da kai ka ce ka zo godiyar hirar da muka yi da kai.
To Allah nuna mana.
Ka dawo min da wannan bidiyon ka yi revive ka ce ka faɗi magana.
Eh, bayan wata 6 in sha Allahu za mu zo maka, mu zo mu ga halin da ake ciki.
In sha Allah muna sa rai. In sha Allah talaka ya haƙuri za a ji daɗi.
Za a sha jarmiya sosai.
In sha Allahu za a sha jan miya. Ƙwarai kuwa.
To Allah sa ba irin ta Buhari bace ko?
A ko irin ta ce ta taho.
Masu kallo da sauraro, duka duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Kukan Kurciya. A madadin bakon namu Kabiru Oro a Ƙauren Namoda, muna godiya Alhaji Kabiru.
Ni ma ina godiya Malam Hassan.
Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
Shugaba,